Yau kana son ka samu followers miliyoyi, fara shirme. Yau ɗin nan za ka samu followers yau, musamman a Najeriya. A Najeriya ma arewa, wajen da ba manufa sai shirme. Wai wani ya hau kan dogon billboard, wai ba zan sauko ba sai wani sele dan TikTok sai ya zo. Eh, ai na so a ce police din ba su zo ba. Na ga sun mai rami kabari, sai ce kana fadowa sai mu binne kana. Sun burge ni dan wahala. Me haka al'ummar mu babu sai shi wani fa kwanaki ba na ga fa buhun wannan toka ce ko toka da gawayi ya ringa zuba a jikinsa. Yaro kadami ya ta zubawa a jikinsa, wai yana so waye suna, waye trending. Kuma wallahi sai suna a rana ɗaya biyu ku ya samu followers miliyoyi. Sai na ce ehe, yanzu inda wani ƙwararren injiniya ne ya taso sabo, ba mai masa yake, ba mai masa following, a yi a ƙarfafe shi, ko wani ƙwararren dokta, ko wani bare malami, ko wani arama. Ina ai arama sai ya yi shekara 10 la followers wala kurbi wala bai sau ba, ba ruwan kowa da shi, ba ruwan kowa da shi. Saboda mu al'ummar mu ta ɗauki shiriri ta da shirme. To Allah ya ce makaɗa na shirme wawaye suke busu. Exactly. Kaga dama da yake magana ce magana Allah ko ya san ai za a yi TikTok, ya san za a yi followers, sai ce ya tabi humul gawun, wawaye suke following nasu, inji Allah. Dukkan malaman mazahib, Hanafiya, Hanbaliya, Malikiya da Shafi'iyya, dukkan sun yi ittifaki kiɗa, kalangu, goge, piano, wannan haramun ne. It muttafaqun ala ne. Duk mutumin da yake jin kiɗa, ya yame da jin kiɗe-kiɗe shine ɗabi'unsa, yana aikata haramun. Dole san wannan. Muttafaqun alaihi ne, jin kiɗa haramun ne. Duka malaman tafsiri sun ce faɗin Allah ta'ala aya ta 6 a cikin Surat Luqman, wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi li yudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidha huzwa ulaika lahum azabun muhin. Suka ce lahwal hadis nan shine alghina, waƙa da kiɗa, kiɗe kiɗe da waƙe waƙe. Da Allah ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda suke sayan yasasshen zance, suke sayan yasassun zance da kuɗinsu, suke ƙyale maganar Allah, suke rabuwa da Ƙur'ani, kuma suke maɗaukan maganar Allah abin izgili, abin wasa. To Allah ya ce wa'annan suna da azaba ta walakanci. Cewa na duk mutumin da ya saba da jin kiɗa, yake jin daɗin kiɗa, to kuma zai daina jin daɗin Ƙur'ani. Sai wasu suke cewa na yi ƙarya, wasu suna jin kiɗa, suna jin daɗin kiɗa, kuma suna jin daɗin karatun Ƙur'ani. To kai ne kai ƙarya. Wannan ya nuna ƙur'anin kawai jinsa kake yi ba tadabburi. Duk mutumin da yake tadabburin ƙur'ani, yake jinsa, yake tafiya da ma'anarsa da magana da Allah yake yi, zai ji kunyar ma ya buɗe baki daga ce ainihin ina jin daɗin ƙur'anin kuma ina jin daɗin kalangu. Duk mutumin da ya san me yake ji a cikin ƙur'anin, yana tadabburin ma'anarsa, ya san girman Allah, to ba zai iya furta wannan ba. Amma Qur'ani kitabu nanzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi, littafi ne da muka sauko shi mai albarka, in ji Allah, don a yi tadabburin ma'anoninsa, da a yi tadabburin ayoyinsa, ko masu hankali su yi tintintini. Masu hankali, kai da kake cewa kana jin daɗin kiɗa, kana jin daɗin Ƙur'ani, ya nuna baka da hankali. Da Allah ya ce saboda masu ulul albab su yi hankali, ya nuna kai dan wahala ne, mahaukaci ne kai. Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'ud duka suka ce lahawul hadith shine kiɗa da waƙa. A'a, waƙa da aka yi ta wacce babu ba kiɗa, babu zambo, ba zagi mutane a ciki, babu batsa, babu fitsara. Ita waƙa zallatta Kaman magana ce, yanda mutum zai iya yin magana da zai samu lada, kuma zai iya yin magana da zai samu zunubi, haka waƙa take. In kai waƙa ka mai kyau, akwai su Hassan bin Thabit, sahabbai, su Abdullahi dan Rawaha, suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam waƙa, suna yi wa Allah waƙa, suna yi wa musulunci waƙa. In aka yi attacking ɗin Annabi ko musulunci da waƙa, suna mai da martani a cikin waƙa, amma babu kiɗa ciki, ba kalangu, babu piano, babu garaya, ba gurmi, babu mazamir. Kiɗa yana nan a haramun har abada. Kiɗa yana nan a haramun har abada. Abdullahi dan Mas'ud da kansa ya ce lahawul hadith shine kiɗa da waƙa. Mawaƙi in yi waƙarsa mai kyau, ba kiɗa a cikinta, ya yabi Allah, ya yabi Annabi da kalmomi masu kyau, bai ɗau sufofin Allah ya ɗora manzan ba, bai rage darajar manzan ba, kuma yayi waƙar da ilimi, zai samu lada. Yayi waƙa mai kyau ta wayar da kan al'umma su ringa yin wasu ayyuka masu kyau a cikin al'umma, zai iya samun lada. Amma yayi waƙa yana zagin wasu, yana zambo, yana yaɗa batsa a cikin waƙarsa, yana shirme, yana yaɗa abubuwan da ba su da kyau da zage-zage a cikin waƙarsa, to ko da ba kiɗa zai samu zunubi ne na wannan waƙar, ko ba kiɗa a cikinta. Kuma ko da waƙar ya yi waƙar musulunci sai ya sa mata kiɗa, to zunubinsa na kiɗan nan yana nan. Wannan waƙar da ya yi na musulunci, ko Annabi ya yaba da kiɗa, wannan yaban da ya yi ba zai haramta ba, zai hana ba ya samu zunubin nan da ya sa wannan kalangu ko fiyano ko badujala a cikin wannan waƙa ba. Wa shu'ara'u yatba'uhum al-ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Allah ya ce mawaƙa algawun, batattu, ‘yan wuta, ‘yan wahala, su suke bin su. Mawaƙa da makaɗa, ‘yan shirme da ‘yan shiririta, algawun, wawaye da mashirmata da ‘yan wuta suke bin su. Ce alamtara annahum fi kulli wadin yahimun, baka gaba su mawaƙan kowane kwazazzabe, kowane shirme kutsawa, ko ma meye kutsa suke a ciki. Mawaƙi ko meye kutsawa ke yi, yayi mashirme waƙa, yayi mashiriri ta waƙa. Alamtara annahum fi kulli wadin yahimu, sai ce wa annahum yaquluna ma la yaf'alu. Yace ba gaba su mawaƙan makaɗan suna faɗan abin da ba su aikatawa. Mai kaza ne, mai kaza ne, ya yabe ka da siffofi masu kyau, ko kana yi ko baka yi, dan ka ji daɗi, dan ka ce masa ungo. Sai Allah ya ce to illal ladzina amanu wa amilu salihati, sai daga cikin mawaƙan wanda suka yi imani, suka yi aiki mai kyau, suna faɗan abubuwa na alheri, babu zagi, babu zambo, babu cin mutuncin kowa. Wa amilu salihati wa zakarullaha kathiran, kuma suka ambaci Allah mai yawa, ba su shagaltu ba da wannan waƙe-waƙen. Duk da waƙe-waƙen da suke yi, waƙa mai kyau ta addini, suna zikiri, suna ambatan Allah da yawa.